Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuhura kashi na 30 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinju, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Har suka gama magana bata haɗa su ba sai dai murmushi. Bayan fitar da kwanukan ta da ɗakin ta canza kaya zuwa na bacci ta da ɗakin shi. A gado ta same shi ya mika mata hannu ta riƙe ya ja ta zuwa jikin shi tare da lulluɓe ta. Har kuma sun fara bacci ya ce tashi mu je mu yi wanka za mu fi jin daɗin kwanciya. Kafin ya tashi ma ta fita ɗakin ta da sauri. Murmushi ya tare da cewa zaki zo hannu ne yarinya. Bai san me yasa ta kasa iya wanka da shi ba, in ya matsa mata sai ta sa mishi kuka. Bayan ya fito wanka ya saka kayan baccin shi yana shafa turare ya ji tas ƙarar bindiga. Kasa kunne ya ƙara jin ta tas da sauri ya miƙe jin a ɓangaren shi ne. A hanzarci ya ja ruwa ya ɗauko bindigar shi tare da zuba mata bullet da sauri ya fita. Ɗakin ta ya nufa da ɗan gudu a firgice ya same ta ita ma. Ta gama sa kayan har ta kama handle ɗin jin ƙarar bindigar ne ya sa ta kamewa guri ɗaya. Hannunta ya kama ya zaunar da ita a bakin gadon ya ce Fatima kar ki fita please, ko me zaki ji kada ki fita. Cikin tashin hankali tana kallon bindiga hannun shi ta ce me kake nufi? Kana nufin fita zaka yi a kashe ka? Dan Allah kai ma kar ka fita, ta karasa da kuka mai tsanani. Jin harba-harban yayi yawa ne ya sa shi sakin hannunta yana cewa ba wanda zai kashe ni insha Allah. Ki jira ni ina zuwa. Girgiza kai ta fara tana riko shi jin karar bindigar ya karu. Aliyu ya koma tare da daka mata tsawar da ya sa ta ƙara firgita. Har zuciyar shi bai ji daɗi ba amma ya iya idan ba aka yi mata ba sai ta fita sarai ya san taurin rai irin na Fulani. Dan shi ma shi ne amma ba zai so ta nuna taurin ranta yanzu ba saboda ba zai juri rasa ta ba. Fita ya daga ɗakin ba dan ya san hatsari ne ya rufe ta a ɗakin ba da ya rufe ta ta waje. Daga balkoni ya tsaya yana leƙen ƙasa. Wasu ya gani sun kai su 10 suna harbe-harbe da yaran shi. Ganin sun ƙware a harbi kamar sun samu training ya sa shi tsayuwa tunanin su waye. Me suke nema a gidan shi? Wayar shi ce ta fara ringin duba ya ga ogan shi ne da sauri ya daga. Daga ɗaya ɓangaren ogan ya ce Aliyu me ke faruwa ne? An ce a gidanka ake harbe-harbe. Da sauri Aliyu ya jingina da gini yana kaucewa harbin. Jin wani daga cikinsu ya ce gashi can ku kashe shi ku yi ku yi mu kashe shi mu gudu. Da sauri yawa ogan nashi magana sa shigo mana aka yi da niyyar kashe ni gashi sun kashe rabin yara na a turo mana wasu please da gaggawa. Ogan ya ce oke ga nan zuwa tare da kashe wayar. Fita Aliyu ya fara harbi cikin kwarewa da dabara a take daga sama ya kashe huɗu. Yana danna na biyar din ya ji ihun Zuhura da sauri ya juyo tare da daka mata tsawa. Ban ce karki fito ba. Girgiza kai ta fara cikin tashin hankali idan tana kan wanda ya kashe yanzu. Ganin ya daina motsi ya sa ta kallon Aliyu. Nafarta ya fara ita kuma tana ja da baya. Sai da ya iso kusa da ita zai kama ta da sauri ta ce kar ka taɓa ni Aliyu. Daskarewa ya ganin idon ta bushe ya kasa fassara me take ciki. Ganin wani ta bayan ta ya sa ya saita bindiga ya fusgo ta jikin shi tare da saka mishi bullet a take ya faɗi. A fili ta ce me ya kai na auren makashi? Zaro ido yana girgiza kai ya kasa magana. Kallon ƙasa ta yi ta ga wani ya saita shi da sauri ta ce bayan ka. Amma ina hankalin shi ya bar jikin shi. Yana tunanin me take nufi. Kar ta ce za ta rabu da shi fa don wallahi in har ta rabu da shi ba zai sake amfani ba. Ita kuma ganin bai juya ba ya sa ta yin saurin shiga bayan shi ta rungume shi daga baya tare da cewa ya ilahi. Da sauri ya juya sai ya ga tana shirin faɗuwa ta roce ta da dukawa akan gwiwoyin shi. Hannun shi ɗaya na bayan ta ɗayan kuma na kan idonta. Ya ga ta fara lumshewa. Hannun shi da ke bayan ta ya ciro jin danshi sai ya ga jini. Zaro ido ya sosai cikin kidima da tsoro. Ya ce don Allah karki haka no please Fatima na roƙe ki karki tafi ki bar ni. Dan Allah ki buɗe idonki ki tsaya tare da ni. Karki rufe ido please. Yana ta faɗan haka idan kika tafi wallahi sai na bi ki ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Hannun shi ta kama da ɗaya hannunta kuma ta sa a kumatun shi tare da sakar mishi murmushi. Duk azabar da take ji bai hana ta jin daɗin ya ce ba zai iya rayuwa idan ba da ita ba. A hankali idanuwanta suka rufe ruf numfashinta ya tsaya cak zuciyarta ta daina bugawa.
Wani irin ihun da Aliyu ya saki sai da gidan ya girgiza. Barak ɗin rabi da kwata sai da suka jiyo ihun. Cikin ƙaraji ya kwala kiran sunanta tare da silalewa ya faɗi ƙasa. Komai nashi ya daina aiki a daidai lokacin da rundunar sojojin suka shigo gidan nashi. An samu nasarar cafke mutum biyu da ransu, yayin da sauran duk sun mutu. Aka kwashe gawawwakin aka tafi da su. Aliyu da Zura kuma aka yi rushing ɗinsu wani private hospital. Aka sa tsaro a asibitin ciki da waje. Manyan likitoci ne suka rufa a kansu domin ceto ransu. Har garin Allah ya waye ba a samu wanda ya farfado ba. An cire bullet ɗin jikin Zura, an sa mata ƙarin ruwa. Aliyu ma sun yi iyakar ƙoƙarin su nan su ga sun shawo kan matsalar, amma ina, ruwa kawai suka sa mishi suka bar wa Allah sauran. Ogan Aliyu da kanshi ya kira Abi ya faɗa mishi an harbi Zura, Aliyu kuma gashi nan a sume. Cikin tashin hankali Abi ya dawo gida. A hanyarsa ta zuwa kira Abba akan sada a gida. Da sauri ya kira Mami akan ta same shi falon shi, haka Ammi ma ya ce, "Sauda, duk abin da kike ki bari ki da gida yanzun nan, please." Cikin tashin hankali ta ce, "Lafiya?" Tsawa ya daka mata, "Wai zaki yi abin da na ce ko kuwa?" Shiru ta tare da kashe wayarta tana taɓe baki. A zuciyar ta ce, yanzu haka wani abin aka yi mishi ya bata mishi rai zai kama ya sauke min a kaina. Miƙewa ta ta ɗauki waya da kiɗin mota ta nufi gida. Sai da suka haɗu ne har yaran Abi ya kira, sai da ya musu nasiha da nuna musu ladan karɓar kaddara mai kyau ko mara kyau tukunna. Ya ce an samu wani ya tura wa Aliyu 'yan ta'adda don su kashe shi. 'Yan ɗakin gabaki ɗaya ba su jira ya ƙarasa ba suka ce, "An kashe shi?" Tare da zaro ido, Ammi da Mami har sun fara hawaye. A hankali ya ce ba su kashe shi ba, amma sun harbi Zuhura a haƙarƙari. Aliyu kuma na halin rai ko mutuwa, tun jiya ba wanda ya farfaɗo. Salati 'yan ɗakin suka ɗauka cikin tashin hankali, matan suka sa kuka. Da ƙarfi ta riƙe hannun mijinta tana kuka sosai. Ba za ta iya jure rasa Zura a karo na biyu ba. A fili ta furta, "Ni kuwa ta wajen rabawar kenan. Ya Allah ka bani damar ɗaukan wannan, ya Allah ka ceci ran baiwarka." Sai ta sa kuka. Abba da Abi ne suka rinka kwantar musu da hankali. Abba ne ya ce, "Yaya za a yi zuwan?" Abi ya ce, "Dama na ce mu tafi mu huɗu. Idan har abin ya ƙazanta sai yaran su biyo bayan mu." Abba ya ce, "Ba ma zai ƙazanta ba insha Allahu. Bari na kirawo a sama mana tiket." Ba bata lokaci aka sama musu abunku da manya har hanyar zuwa. A hanyarsu ta zuwa Ami ta kira Ma'aruf ta sanar mishi. Sosai shi ma ya shiga tashin hankali, ba bata lokaci ya ce shi ma a yau zai zo Najeriya in har ya samu jirgi. Abi da kanshi ya kira Zaid ya faɗa mishi haka, shi ma a gigice yake cewa, "Abi, ba wanda ya mutu ko?" Abi ya ce, "Babu, ka kwantar da hankalinka, ka gama abin da kake yi sai ka taho." Da sauri ya ce, "Ina Abi, kar ka ce haka, ko na zauna ba abin da zan ɗauka a kwas ɗin nan. Yanzu zan baro Abuja insha Allah. Allah ya tsare," Abi ya ce mishi. Minti 40 ya isar da su Kedi bayan sun kira ogan ya faɗa musu asibitin. Ba ɓata lokaci suka bayyana. Amma juyin duniya sojojin da aka sa suka hana su shiga. Da suka ga Abi sun matsa kawai sai suka ɗana bindiga. Suka fara harbi a sama. Sai da Abi ya kira ogan ba a minti 3 ba ya fito ya shigar da su. Suna gaisawa cikin mutunci da karamci. Har ɗakin da su Aliyu suke ya ƙarasar da su, yana musu bayanin abin da ya faru. An kashe biyar daga cikin yaran shi, kuma shi ya kashe biyar daga cikin 'yan ta'addan. Ina ga harbin da aka yi wa matar shi ne ya sa shi ya shiga wannan halin. Yanzu dai ana can ana horawa waɗanda aka kama domin su faɗa mana wanda ya turo su. Abi ya ce, "To Allah ya ba da sa'a, ya yanayin jikin ita yarinyar?" Daktan da suka samu a ɗakin ne mai suna Ahmad shine in charge. Ya ce, "To ita macen dai da sauƙi sosai don mun riga mun cire harsashin. Za ta iya farkawa a kowane lokaci. Amma Mejo ban san ya zan faɗa muku jikin shi ba, yana shirin shiga koma ne. Sabida irin halin da ya shiga. Yana ga kafin ma ya farka zai samu sati 2, kuma kila zai iya rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwar shi." Kallon rainin wayo Ammi take mishi, za ta yi magana Abi ya ɗaga mata hannu. Shiru ce tare da ƙudurta Aliyu ba zai sati ɗaya a asibitin nan ba in har bai farka ba. Za su yi transfer. Basu wani jima da zuwa ba Zura ta farka. Sannan suka yi mata aka kira Dr. Ahmad ya zo ya duba ta, komai normal, kafin ya fita daga ɗakin ya bar su su gana da ita.
Sai kalle-kalle take ta ga ta inda Aliyu zai bullo, amma bata gan shi ba. Zuciyarta kuma falfar gaba, tana tsoro kar dai an harbe shi. Da sauri kuma ta girgiza kai tana cewa a fili, ina, ba zai mutu ya bar ni ba, ya ce idan ba ni ba ba zai iya rayuwa ba, to me yasa zai tafi ya bar ni? Hawaye ne gangaro a idonta, cikin sanyin murya ta ce, ko da yake babba ma ya ce yana so na kuma ya tafi ya bar ni. Kuka ta fashe da shi da ƙarfi, da sauri Ammi ta kama ta tana cewa, haba Zura, me kike cewa haka? Insha Allah ba zai tafi ya barki ba. Dan daga murya ta ce, haba Ammi, kar ku ce min haka. Ni me yasa ba zan taɓa sa'a ba a rayuwata? Kowane irin farin ciki zai same ni na ƙanƙanin lokaci ne. Me na yi? Kafin ta ƙarasa ta ji saukan mari a fuskarta. Ɗago kai ce tana kallon mami da ta mare ta, ita ma kuka take yi. Tana son yin magana amma ta kasa, kawai sai ta juya ta fita daga ɗakin. Ammi ce ta ce, kin ga kin bata wa mamin ki rai. Bai kamata ki ce me kika yi wa mahaliccin ki ba. Kaddarar ki ce ta zo haka, idan kika yi haƙuri komai zai wuce, kuma za ki ji jarabawar ki, ki shiga aljanna insha Allah. Abi ya ce, gaskiya ne, ki kiyaye harshen ki, ki yi saurin yin istighfari, saboda duk jarrabawar ki akwai wadda suka fi ki. A hankali ta ce, astaghfirullah. Abba ya ce, Zura, please ki rarrashi kanki, ki dinga tausaya mahaifiyarki. Duk wahalar da kika sha baki kai ta ba, bai kamata kuma ki dinga ɗaga mata hankali ba. Share hawayenta ta ce, ka yi haƙuri Abba, na daina. Murmushi ya tare da cewa, ya yi kyau ‘yata. Ita ma murmushin ta mishi, amma zuciyarta kamar an zuba garwashi. Ami ce ta ce, juya gunki ki ga. Juyawa ta a lokaci ɗaya ta zaro ido a hankali ta ce, Hamma. Kallon Ami ce ta ce, ba a harbe shi ba ko? Kai Ami ta ɗaga mata ta ce, to me ya same shi? Abi ya ce, ganin an harbe ki ne fa kawai. In ba ragwanci ba har ke mace kika farfado shi bai farfado ba. Murmushi ta a hankali da abin da ya faru ya fara da mata. Yanda ya tsorata da ganin jini a jikinta. Yanda yake cewa ba zai iya rayuwa ba ba tare da ita ba. Ashe dama da gaske yake? Da zuciyarta take magana ta ce, soja na ka farka, gani nan ban mutu ba. Ɗago ta Ami ce ta sa mata filo a baya, aka kawo mata abu ta brush. Abi ya je ya samo musu abinci ta ci, da hankalinta na kan Aliyu, amma ko mai bai yi ba har dare. Kusan lokaci ɗaya Maruf da Zaid suka iso, da fara'a suka tari juna don suna jin labarin juna a gurin Aliyu. Maruf bai samu zuwa ba sai yanzu. Zaid na ganin shi ya gane shi saboda ya ga hoton shi a wayar Aliyu. Da turanci suka gaisa tukunna Zaid ya kira Abi ya fito ya shigo da su saboda sojojin nan sun hana su shigowa. Yau ga baki ɗaya garin Kaduna ba a samu zaman lafiya ba saboda ran maza a ɓace yake, an taɓa Mejo. A Ribado sai zirga-zirga suke yi daga jaji zuwa cikin gari. Duk wanda kuwa ya shiga harkar su to ya taɓo wa kanshi. Suna shiga suka gaisa da Sami tare da tambayar masu jiki. Da sauƙi duk suka amsa. Direct kan Aliyu zai da ya fara taɓe-taɓe. Abi ne ya dakatar da shi ya ce, a'a Zaidu, ba na son haka, ka bari in asibitin ku aka kai shi sai ka yi wannan binciken. Amma ba nan ba, kai ma ba za ka ji daɗi ba in kana da patient wani ya nuna zaƙewar shi. Murmushi Zaid ya ce, shikenan Abba, a yi haƙuri ba za a sake ba. Shi ma murmushin ya mayar mai. Zaid ne yake tambayar su ina suka yi masauki. Abi ya ce ya riga ya kama musu sauƙi a hotel da ke kusa da asibitin. Su ma nan suka fita suka je suka kama. Bayan sun dawo suka sa su Ammi zuwa su huta, su kuma suka zauna da mara lafiya. In Zuhura na son abu, nas ce take zuwa ta mata. Wasa-wasa yau satin Aliyu 3 ba tare da ya farka ba. Har Zuhura ta warke tana komai da kanta. Za a bata sallama fir ta ce ba ta so. Kullum tana bakin gadon shi tana riƙe da hannun shi. Tana mishi labari, wani ta yi dariya wani kuma ta kuka. Hankalin sa Abi a tashe yake, wani irin suma ne wannan? Family kaf sun zo duba shi, su momi kwanan su biyu suka koma. Haka baba na Yola da maman Yola sun zo su ma kwanan su biyu. Basu jima da komawa ba Allah ya karɓi ran Hajo. Kakar sa Abi dole suka kama hanyar Yola don su yi musu ta'aziyya, aka bar mami kawai. Zaid ma kullum yana zirga-zirga, shine Abuja, shine Yola, shine kuma Kaduna. Haka Ma'aruf ma yana zuwa kowane Friday ya koma Sunday da safe ko da daddare. Yau ma kamar kullum mami ta tafi masaukin su yawan wanka. Zura ce kawai kwance a kan gado tana kallon silin, tunanin irin rayuwar da suka yi na kwana 7 take yi. Hawaye yana gangaro mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum, Mama Adib, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.